بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Allah ya nuna mana Rabiul Awwal mun kare shi cikin hidimar Sayyidina Rasulullahi. Ga Rabiul Thani shi ma muna nan ga dukkan alamu za mu shafe shi a cikin hidimar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. A ‘yan mintuna waɗanda ba yawa za su yi ba, ina so in ɗan ja hankalinmu a kan wata sura wacce gaba ɗayan mu muna yawan nanata ta, muna yawan maimaita ta. Wataƙila ba koyaushe muke mai da hankali mu fahimci irin girmame-girmame da darajoji da ta kunsa na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Suratul Duha, wacce Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa: wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Saboda muhimmancin saƙon da Allah yake so ya iyar, wanda bayani ne na darajoji da girmame-girmame na Sayyidina Rasulullahi, Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanya mabuɗin wannan sura rantsuwa har guda biyu. Rantsuwa ta farko, wadduha. Allah yana cewa yana rantsuwa da yanayin rana baki ɗayansa. Wasu kuma suna cewa farkon ranar, wato daidai lokacin da ake sallar da muke cewa sallar walaha. Sannan rantsuwa ta biyu, Ubangiji yana cewa wallaili idza saja. Ubangiji yana rantsuwa da dare yayin da ya lulluɓe duniya ko sassan duniya da duhunsa. Akan me Allah yake wannan rantsuwa? Ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Yana tabbatar da cewa Allah bai bar Sayyidina Rasulullahi ba kamar da wasu wawaye suke zato, kuma Ubangiji bai kyamaci Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya faru a lokacin da aka samu tsawon lokaci Allah bai saukar da wahayi ga Sayyidina Rasulullahi ba. Mushrikai suka so gunaguni, suna sakin baki akan ma'aikin Allah cewa ai gashi ma mahalicin nasa ya bar shi, har suna ma ta sassaba cewa ya kyamace shi. Shine Allah yake rantsuwa har guda biyu, yana cewa ina rantsuwa, ina sake rantsuwa, ban bar ka ba ya Rasulullahi, ban kuma kyamace ka ba ya Rasulullahi. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala alam yajidka yatiman fa'awa. Ubangiji ya mana waiwaye, abin da ake cewa madubin tafiya na wasu muhimman gaɓoɓi a rayuwar Sayyidina Rasulullahi, yake tunasar da shi ni'imominsa kashi-kashi. Yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa. Ya Rasulullahi, Ubangiji ya sanya ka maraya, ya sanya ka Muna fassarawa ko fassara ce ingantacciya, ya same ka maraya. Ni ko a yanzu na ce a ya sanya ka maraya. Ubangiji ya sanya ka maraya, ya tattarar da kai izuwa gare shi. Amana ta zahiri, Ubangiji ya sanya shi maraya takan ɗauke mahaifinsa Sayyidina Abdullahi da kuma kiran mahaifiyarsa Sayyidatuna Aminatu Zuhriya. Allah ya ƙara yadda gare su, ya ba mu albarkacinsu, wanda a nan ya sanya shi maraya takan ɗauke mahaifinsa tun yana cikin cikin mahaifiyarsa. Ya kuma cika wannan maraici na ma'aikin Allah a lokacin da ya kira mahaifiyar a halin ma'aikin Allah yana da ƙanƙantar shekaru.
Zan yake tambaya ta unguwa.
Me hikimar Ubangiji ya karɓi mahaifin ma'aikin Allah, sannan ya karɓi mahaifiyar ma'aikin Allah, ya taso shi yana maraya? Wannan ƙarshen shi yake nuna hikimar da ta sa Allah ya haka, ya ce fa'awa, Ubangiji ya tattara ka zuwa gare shi. Sau da dama a tafsirai mukan ce ya tattara ka zuwa babbanka Sayyidina Abu Talib. Ma fassara ta hakika, ya tattara ka zuwa ga Rabbul Izzati tabaraka ta'ala. Me hikimar a karɓe mahaifinsa, a karɓe mahaifiyarsa, don a tattara shi zuwa ga babban mahaifinsa? Me hikima a cikin wannan? An ɗauke mahaifin, an ɗauke mahaifiyar saboda ya tattara shi zuwa gare shi, shi nasa ne shi shi kaɗai, shi ne gatansa, shi ne komai nasa. Da haka duk wani bango da za a ce gashi ya jingina da shi, Ubangiji yana kishin masoyinsa, yana ƙaunar kayansa. Da haka bai yarda ma shugaban halitta ya taso a ce gashi a cikin gatan uwa da uba ba. Kafin komai, kafin ka ce ne wannan, ya ɗauke masa uwar da uba. Allah zama shi ne komai nasa, shi ne gatansa, shi ne makwafin uwa da uba, shi ne gaba da uwa da uba a tare da shugaban halitta, shi ne kuma gaba da babban mahaifin ma'aikin Allah a tare da Sayyidina Rasulullah. Shi ne ke cewa alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada. A matakin farko babu wani malami na musulunci yardajje da ya kasassaɓar ɗaukar cewa wannan aya tana nufin cewa a da Sayyidina Rasulullahi ba a kan shari'a yake ba, daga baya Allah ya shirya shi. A'a, wajadaka dhallan fahada, nan tarihin ma'aikin Allah Ubangiji yake babu. A matakin farko ya tunasar da shugaba kuma ya labarta mana cewa ya taso da ma'aikin Allah a halin maraya. Sannan a mataki na biyu Ubangiji yake tunasar da shugaba wata ni'ima da ya masa a lokacin da Sayyidina Rasulullahi ana halin ƙuruciya, ana halin ƙanƙantar shekaru, kamar da tarihin ma'aikin Allah ya fitar, Sayyidina Rasulullahi ya taɓa fita wata rana daga gidansu mai albarka a cikin birnin Makka, ya rasa hanyar komawa gida, kamar da halayya ce ta ƙananan yara. So da dama yaro yakan fita in ya ɗan yi nisan kiwo, to sai ya rasa hanyar dawowa gida. Fassara mafi inganci ita ce cewa wannan tarihin, wannan waƙi'a da ta faru a tarihin Sayyidina Rasulullahi, ita Allah yake tunasar da shi cewa tun kana ƙarami ka taɓa barin gidanku ka rasa hanyar komowa gida. Ubangiji ce ni ne na shiryar da kai zuwa hanyar da ka koma ga babban Sayyidina Abu Talib. Fassara kuma Mafi inganci daga wannan za mu ciro ta daga cikin suratu Yusufa, a lokacin da sai na Yaqub yake cewa da 'ya'yansa, ina jiyo ƙanshin Yusuf ba don gudun kar ku musu abin ba. Sai suka tada baki suka ce da sayyidina Yaqub mahaifin nasu, suka ce innaka lafi dalalikal qadim. Suka ce haƙiƙa ya baba, kana cikin, anan kanka kuskura ka ce kana cikin da ɗaɗɗan mata, a'a, kana cikin da ɗaɗɗiyar soyayyarka da zautuwarka ga ɗanka Yusuf. Innaka lafi dalalikal qadim, wato innaka lafi mahabbatikal qadimati. To wannan dalalin shi Allah ke nufi da yake cewa wajadaka dallan fahada. Ubangiji ya same ka mai cikakkiyar ƙauna ga Allah, mai zautuwa zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Saboda wannan ƙauna zazzafa wacce ta kai makura da kuma zautuwarsa zuwa ga mahaliccinsa tabaraka ta'ala, har yake ƙaurace wa mutane zai tare a cikin kogon yana shi shi kaɗai, daga shi sai mahaliccin nasa, yana bautar Allah a wannan lokaci da ko wahayi ba ma saukar masa ba. Wanda a wannan hali ne Allah ya turo Jibrilu aka fara saukar da wahayi ga sayyidina Rasulullahi. Wannan Allah yake nufi da wajadaka dallan fahda, ya same ka mai zazzafar ƙauna ga mahaliccin, mai zautuwa a cikin ƙauna da bege ga Ubangiji tabaraka ta'ala, har kana janye wa mutane, kana ƙaurace musu, kana tarewa a cikin kogo. A wannan halin fahada, Ubangiji ya shirye zuwa ga zatinsa takan aiko jakada wanda shine mala'ika Jibril zuwa gare ka, aka shirye da kai zuwa ga wahayi wato Alqur'ani. Shine wajadaka dallan fahada, wajadaka a'ilan fa aghna. Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanya ka marashin komai, alfanfana ta duniya ba ka da ita, fa'agna, Ubangiji ya wadata ka da wadata ta kana, da wadata ta haƙiƙa. Kamar da sayyidina Rasulullah yake faɗa, wadata ba tana cikin yawan abin da hannun ka ya mallaka ba ne, wadata ita ce wadatar zuciya. Wanda ita ce ƙololuwar wadata. Kuɗi ba su ne wadata ba, dukiya ba ita ce wadata ba. Da yawa mai kuɗi ko mai dukiyar da alal haƙiƙa ba mawadaci ba ne, mabuƙaci ne, matalauci ne, saboda dukiyar ba ta amfana masa komai. Da yawa kuma talakan da bai mallaki komai ba, ba shi da komai, amma wannan shine haƙiƙar mawadaci, saboda rufin asiri da Allah ya masa da kuma ta'affufi, kamun kai da Allah ya bashi. Da haka Ubangiji yake babu tarihin masomin rayuwar ma'aikin Allah yake cewa wajadaka a'ilan fa aghna. Ubangiji ya sanya ka baka mallaki wani abu na duniya ba a halin tasowarka, amma ya wadata ka cikin da wadatar zuci, wadata ta hakika. Ka taso ba ka da komai, amma wadatar ka ta hakika, wadatar ka ta zuciya ta fi dukkan mawadatan wadata. Ubangiji yake cewa daga irin abubuwan da Allah ya jeranto, Ubangiji ya ce wajadaka a'ilan fa aghna. To ba wannan ayar muke so da jawabi, inda Ubangiji yake cewa wala akhiratu khairul laka min al-ula. Ubangiji yake rantsuwa har wa yau akan cewa sai na Rasulullahi, duk irin baiwar da muka yi maka, duk irin ni'imar da muka baka a nan a wannan rayuwa ta duniya, to amma ka kwanta sanin cewa irin girmame girmame Da ni'imomi da baye-baye da muka tanada gare ka a ranar gobe a lahira su ne game da irin duk abin da muka baka a wannan rayuwa ta duniya. An ba shi annabta, an ba shi risala, an yi isra'i da shi, an yi mi'raji da shi. A cikin mi'rajin nan Allah ya masa abin da bai taɓa yi wani makhluki ba, wanda shi ne ɗauke shamaki tsakaninsa da shi, ya ga zatin Allah kai, ya ga zatin Allah ƙarara, wanda tun da Allah ke Allah ba makhlukin da ya taɓa ganin Allah gabanin sai na Rasulullahi. Amma tare da duk wannan girma-girmame, Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al-ula. Wannan duk so mun taɓa ne, duk girma-girman da muka baka a nan duniya Rasulullahi so mun taɓa ne. Abinda za mu baka na girmame-girmame da darajoji da baye-baye a lahira shine game da abin da muka baka a nan duniya. Arwaito cewa sababin ma saukar ita wannan aya walal akhiratu khairul laka min al-ula, wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidan Sayyidatina Fatima, baki Allah sai ya same ta tufafin da yake cikinta na gashin raƙumi ne kada barbar a jikinta, ba ni'ima ba kayi. Sannan kuma ga ta ta sha wahala, tana wato gurza aiki garjan, tana niƙa, tana gyara abin da za a ci, ita da mai gidanta Sayyidina Ali, tana niƙa abin da za su ci da dutsen niƙa. Sai ɗan Rasulullahi shiga ya samu Sayyidatina Fatima a cikin wannan yanayi mai ban tausayi. Sai ma'aikin Allah ya fashe da kuka, sai ke rarrashin da ke cewa Fatima ki ɗanɗani ɗacin rayuwar duniya saboda ki rabota da jin daɗi da ni'ima wacce ba ta yankewa a lahira. A nan take aka ce sai Allah ya turo Jibrilu, aka saukar da sayyidina Rasulullahi, aka buga sitanti akan wannan rarrashi da ma'aikin Allah yau sai da sayyidina Fatima. Ake cewa da sayyidina Rasulullahi walal akhiratu khairul laka min al-ula. Amin. Har wayo daga irin darajoji da ɗaukake-ɗaukake wanda wannan sura ta kunsa, faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Duk waɗancan rantsuwa guda biyu Allah yana da maimaita su ne a kowace daraja da Allah ya rantsu a wannan sura. A nan ma Allah ya maimaita wannan rantsuwa har kashi biyu, yake cewa da sannu tabbas Allah zai maka kyautayi, zai maka baye-baye a ranar gobe. Wasu kuma sun cewa tun daga nan duniya ɗin Allah yake nufi. Ubangiji zai ta baka, ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, har sai ka ce da Allah ka yarda baka neman ƙari. Baye-baye da aka yi maka sun isa haka. Sai da Muhammadu Bakir Abu Ja'far, Allah ya kare da gare shi ya ba mu albarkacinsa, yake faɗa akan wannan aya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Al-Imam Muhammad al-Baqir yake cewa a dukkan Alqur'ani daga farkon Qur'ani har ƙarshen sa babu wata aya da Ubangiji ya fara rahama, babu wata aya inda Ubangiji ya barin rahama, ya yi bananza, ya yi gwanjo na rahama kamar wannan aya da Allah yake cewa da sayyidina Rasulullahi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. To saboda Ubangiji ya alƙarwata sayyidina Rasulullahi tare da rantsuwa har riɓi biyu, yana cewa wallahi Ubangiji zai baka har sai kayan ya baka, ya baka, ya baka, ya baka daga duniya har lahira, musamman kuma a lahira, har sai ka ce da shi kayan. To sayyidina Rasulullahi ba fa zai yadda Ya bar al'ummarsa tana cikin azaba. In har za a bashi har sai ya yarda, to ashe ba zai ce da Allah ya yarda ba a halin akwai wani sashi na al'ummarsa ana azabtar da su. Daga wani banba wani ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa qara'ana fi duha wala sawfa yu'ti fasarra qulubana dhaka al-ata wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'adhab aw yusab. Mun karanta a cikin suratul duha inda Allah yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka wa tarda. Yace wannan abu da Allah ya ce zai baka har sai ka ce da shi ka yarda, har sai ka ce da shi ya isa. Ce wannan abu da Allah zai maka ya faranta mana, ya sanya idaniyar saboda mun san ya Rasulullahi Allah ya tsare ka, Allah ya kiyashe ka ce da Allah a ranar gobe bai ta ishe ka haka, ka gama yarda da iya abin da aka yi maka a halin akwai mutum guda daga cikin wanda ake muzanta masa, bare ma a ce ana masa azaba a wutar jahannama. To alhamdulillah, akwai malamai cinjim a majalisun, akwai kuma madahai cinjim a majalisun, amma kamar da ni abin magana akwai sako guda biyu da nake so na iya. Sako na farko, na ci karo a cikin social media, magana tana yawo akan zancen aƙallu sadaka. An ce wani bawan Allah yana kwankwashin cewa sadaki duk auren da aka kudura shi da sadakin 50,000, wannan aure akwai alamar tambaya a kai a game da inganci, saboda bai kai aƙallu sadaki ba. Ba dogon jawabi zan yi ba, abu biyu nake so kurin na ishara gare su. Abu na farko, magana tatacciya game da sadaki a musulunci. Sadaki ƙofarsa abu da take, Allah ya buɗe ta, manzon Allah ya buɗe ta, da haka sadaki babu iyaka ga mafi ƙarancinsa, kamar da babu iyaka ga mafi yawancinsa. Mafi ƙarancin abin da za a yi ce cewa wannan kuɗi ne ko wannan dukiya ce a musulunci, za a iya yin sadaki da shi a bisa magana mafi inganci. In an ga dama kuma shi ne neman auren yana da hali, yana da iko. Yarinyar da yake so ya aura, ita da iyayenta suka ce biliyan suke so ya bayar sadakinta, Allah bai hana ba. In an bayar da sadaki na biliyan a musulunci yayi, in na tiriliyan aka bayar yayi, idan na cika guda aka bayar a musulunci yayi. Ba 50,000. Wala ƙalu sadaki, mazhabar mu ta malikiya ita ce take kiyasta shi da rubu dinar. To abin tambaya, nawa ne rubu dinar? Shi dinar ɗin tukuna a yau nawa ne dinar? Nawa ne dinar? Alhamdulillah, an yi lokacin da an sanya ni a cikin hukumar zakka ta jihar Kano. Farkon zaman da muka yi a lokacin, Allah ji kan Sheikh Isa Waziri, shine shugaban a wannan kwamiti. A sami aka rarrabawa malaman duk da suke cikin wannan kwamiti. Ni Allah ya sa an bani asami akan in fitar da aƙalla sadaki da nisabi na zakka da diyar rai. In yi bincike in fito da tacacciyar matsaya a game da me mafi ƙarancin sadaki, me kuma ƙimar diyar rai, me kuma nisabi na zakka. Na yi bincike mai faɗin gaske kuma na tace shi, na rairaye shi, na fidda wata risala a Hausa Boko. Abu na farko dai, Shari'ar musulunci dinare da take magana akwai nau'i nau'i na dinar daban-daban, amma dinar wanda musulunci ke izina da shi shine abin da ake kira addinaru shar'i. Addinaru shar'i shine ma'adanin zinare mai nauyin ƙwayar sha'ir irin na Madina, ƙwaya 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 73. In aka auna ƙwayar sha'ir na Madina ƙwaya 73, to duk zinare wanda ya kai nauyin wannan ƙwayar sha'ir 73, wannan wato shi ake kira dinar a ma'aunin shari'ar addinin musulunci. Wani malami mutumin Sudan ya yi aune-aune, ya yi gwaje-gwaje, ya auna waɗannan ƙwayuka na sha'ir 73 wanda shari'a ta bayar ma'aunin nauyin zinaren da suke nema, wanda shi ne zai bayar da daidai wato ƙimar dinar na shari'a. Sai ya gano cewa shi yake daidai da zinare, ma'adani na zinare mai nauyin kilogram 2.5, 2.5 grams na ma'adanin zinare, wanda shi yake daidai da dinar na shari'a. To kilogram na zinare a yau nawa ake sayar da shi? Kilogram guda. Abinda masu harkar cinikin zinare suka shaida mun, a yau ana sayar da kilogram na zinare mutawassiɗin farashinsa naira 53,000, mafi ƙarancin ƙimarsa 50,000, mafi kuma tsadarsa 55,000. Da haka sai mu tsaya a tsakatsaki 53,000. Idan kilogram guda na zinare ana sai da shi akan naira 53,000, to sai ka ɗau calculator ka sai ka buga 53,000 times 2.5, za ka samu 132,000 da naira 200. Shi ne abin da za ka samu. Idan muka buga wannan 53,000 a cikin 2.5, shi zai ba mu naira 132,000 da naira 500. To 132,000 da naira 500, ku raba mai ita gida huɗu. Wani ya raba mai 132,000 da naira 500, a raba ta gida huɗu. 33 cikin hurumin auren ba, don haka kuma Allah ya aurara dokar, ya tsaurara hukuncin, saboda ya yi raɓa-raɓa da dokokin aure, yadda in dai auren kake so ka yi a musulunci za ka iya yi. To in ka je kuma ka ƙetara masa iyaka, to kuma jikinka zai gaya maka. Ya sassauta dokar yin aure, don haka ya tsananta hukuncin wanda ya ƙetare haddin yin aure. Saƙona na ƙarshe addu'a ce da nake roƙo gaba ɗayan mu a duk sanda muka yi sallah, goshinmu yana ƙasa, bayan mun idar da sallah mun halarci ɗaurin aure ne, munasaba ce ta suna, bare kuma irin waɗannan munasabobi tarukan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kar mu manta da ƴan uwanmu musulmin Falastinu, kar mu manta da ƴan uwanmu musulmin Gaza. Mu dinga yin barka addu'a da iko ne da mu, ba addu'a kurin Allah yake nema mu kai musu ba. Da muna da ikon mu kai musu bindigogi, da muna da ikon mu kai musu jirage masu ruwan bama-bamai, abinda Allah yake nema daga gare mu kenan. To Allah ya san ba mu da ikon haka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Addu'a kurin muke da ita. Zaka kar mu gaza gabarin yin addu'a. Zaka a nan ma kafin na soka, abin da zan ci kasa da shi ita ce addu'a. Allah ka kawo ɗauki magaggauci ga waɗannan ƴan uwa namu musulmin Falastinu. Allah ka agaza musulmin Gaza. Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka kai musu gudunmawa, Allah ka agaza musu, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su galaba, Allah ka rizqa Amerika da Isra'ila.
Allah ka tozarta su, Allah ka kunyata su, Allah ka gaji da su. Wannan dandaka da matsatsikewa da suke wa musulmin Falasɗinu, Allah ka sallata musulmin Falasɗinu a kansu su matsatsike wannan tsinanniyar daula ta Yahudu wacce ake kiranta Isra'ilu. Sirri a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil wa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ka ba su da na maulidin da zan gabatar da shi a Asabar ta uku mai zuwa insha Allah, wanda za ta zama daidai da 27 ga wannan wata na Rabi'u Thani, 11 kuma ga watan 11 miladi 2023. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.